Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Yayin da aka wayi gari da ƙarin farashin litar man fetur daga naira 540 zuwa 620, kamfanin mai na ƙasa wato NNPC ya ɗora alhakin ƙarin farashin man a wuyan 'yan kasuwar da ke hada-hadar man, wanda kuma suke da ikon ƙari ko rage farashin kowace lita. A karo na biyu, 'yan gwagwarmayar da ke fafutukar nema wa talakan ƙasa sauƙi sun shirya ɗamarar gudanar da wata zanga-zangar lumana da nufin shaida wa duniya kuncin da 'yan ƙasa ke ciki a hannun gwamnati sakamakon janye tallafin man fetur. Dattijo Alhaji Gambo Abdullahi Ɗanfas ya yi kira ga 'yan siyasar arewacin wannan ƙasa kan su tabbatar da dunkulewa waje guda da nufin ciyar da wannan yanki gaba, saɓanin halin koma bayan da yankin ya samu kai a tsohuwar gwamnatin da ta gabata. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Salisu Baffayo ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Ƙasar watanni 2 kenan da ganin ƙarin farashin lita man fetur daga naira 210 zuwa 540 a sabuwar gwamnatin jagaban Bola Ahmed Tinubu. Sai ga sha a wannan rana ta Talata an waye gari da wani sabon ƙari kan wancan farashin na baya daga naira 540 zuwa naira 620. Gidajen kamfanin mai na ƙasa wato NNPC ne ya zo da wannan ƙarin farashin kamar yadda rahotanni ke tabbatar da hakan. A gidajen man da ke arewacin wannan ƙasa har da birnin tarayya Abuja. Lamari kenan da ya haifar da rudanin ganin yadda babu zato babu tsammani ragowar gidajen mai na 'yan kasuwa su ma suka yi nasu ƙarin farashin. Cikin wani salo kenan na da na gaba ake gane zurfin ruwa. Sai dai kamfanin man na NNPC ta bakin shugaban Mele Kyari ya ce tashin farashin man ba shi da alaka da karancinsa kamar yadda wasu ke yada jita-jitar hakan. A cewarsa, ƙarin ya samu ne sakamakon sauyin farashin daga 'yan kasuwar da ke hada-hadar man. Kyarin na shaida hakan ne ga manema labarai jim kaɗan bayan wata ganawar sirri da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Yana mai cewa a yanzu haka 'yan kasuwa ke da ikon ɗaga farashi ko karya shi, kamar yadda aka ba su damar hakan tun bayan janye tallafin man fetur. Ko da yake tun gabanin abin da aka gani a yau din, a kwanakin baya ma dai sai da aka yi ta yada wata jita-jita kan ƙarin farashin man daga naira 540 zuwa 700. Har ma dai wannan labari ya sauya biyo bayan ji daga bakin ƙungiyar dillalan man na ƙasa cewa farashin zai karye ne zuwa naira 400 saɓanin tashin da ake zaton zai yi. Wataƙila dalili ma kenan da al'umma suka sakankance, duk da cewa lamarin ya shafi rayuwarsu ta yau da kullum da tsadar kayan masarufi ke ci gaba da tashin gwauron zabi. Amma daga ɓangaren zauren dillalan man na ƙasa, waɗanda kuma su ne 'yan kasuwar da ke hadadar man arewacin wannan ƙasa, sun ce ba su ji daɗin halin da aka wayi gari na ƙarin farashin man ba, amma ba su yi mamakin ganin hakan ba, kasancewar hada-hadar man fetur ɗin ta dogara ne da yadda farashin dalar Amurka ke yin sama a kasuwar canji. Wanda a ganin Alhaji Musa Mai Kifi da ke jagorantar zauren dillalan man, babu wata mafita face a dukufa addu'ar neman sauƙi daga halin da aka samu kai.
Kasan man fetur yanzu tun da aka janye tallafinsa ya ta'allaka da farashin da dala take yi, shine inda yake juya shi. Idan dala ta tashi, to shi ma kuma dole ne ya tashi, saboda dala za a yi amfani da shi a siyo a kawo ƙasa. To sanadiyar wannan shine sa kayan da aka siyo a wannan lokacin ya zamanto cewa farashin nasa ya tashi har zuwa haka. Shine sa aka waye gari NNPC sun canza farashin su a gurare daban-daban. Kamar mu a nan Kano shine kama akan 620. Ni dai a nawa tunanin bai kamata a ce farashin man fetur ya ta'allaka da dala ba, tunda ƙasar nan dai alhamdulillahi Allah ya yi hore mana arzikin man fetur ɗin nan. Kuma a ka'idar duniya shine duk man da zaka tata a ƙasar ka, ka sarrafa a ƙasar ka, ka sha a ƙasar ka, bai da ka'ida cewa ga iya abin da kawai zaka tata. Wanda zaka tauna ka fitar da shi zuwa international market price, farashin duniya, to wannan shine yake da ka'ida cewa ga iya litar da zaka kawo, miliyan kaza zaka kawo ka sayar da shi a kowane rana. To kaga wani talakan ma mu A nan Najeriya bai san wata dala ba, bai ma taɓa ganin dalar ba ma, amma sanadiyar an ta'allaka harkar man fetur ɗin da dala, to ya zama duk ranar da aka ce dala ta tashi, to shi ma kuma ta tashi. Saboda haka ba miwa kanmu adalci ba, tunda Allah Ubangiji ya hore mana arzikin abin, kaga Allah ya so mu da sauƙi akan abin ne. Mu dai muna gani kamar ya shafe mu ta guri guda biyu ne manya. Na farko, mu ma 'yan ƙasa ne, haka za mu sayi man nan mu zuba a motar mu ma mu yi yawo mu yi amfani da shi. Sannan kuma kasuwanni da duk wani abin da ake saidawa da yake tashin goron zabo, domin ma haka muke zuwa muke sayen shi na a haka. Abu na biyu kuma, harkar nan dole ka yi amfani da kuɗin ka ka siyo ka siyar. To yanzu da yawa daga cikin mutanen mu ba su da ƙarfin ma da su iya zuwa je su siyo man fetur din ba su zo su sayar da shi. Saboda idan misali da kana sayan mota biyar ne, yanzu an dunkule ma ta koma mota biyu. Idan kuma daman biyun ma kake saya, to fa yanzu ta koma ma an kore ka da cikin harkar ma, baka da ma jarin da zaka iya zuwa ka siyo man ma ka kawo shi a kwanan baya ma kenan. To barantana a yanzu da aka zo aka yi wannan ƙarin hailo a kai.
Ciyaman, kasancewar wannan matsala kamar yadda ka ambata ta shafi kowane ɓangare, ta shafe ku, ta shafi talakan ƙasa da wanda ma yake siyan man da wanda baya siya. Akwai wata mafita da kake ganin za a iya samu nan kusa, duba da halin matsin tattalin arziki da wannan ƙarin tashin farashin man yake ƙara jefa al'umma?
In dai mafita ake nema ta gaggawa a yanzu, gaskiya ni dai ban ganta ba. Saboda mafita ɗaya ita ce mu ta addu'a Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙin rayuwa kuma ya ba mu yadda za mu yi akan al'amura. Saboda ya kamata a ce man da za mu sha a ƙasar mu, mu sarrafa ƙasar mu, mu gyara refineries ɗin mu, ya zama cewa muna shan na ƙasa. Wanda za mu saida a waje shi kuma wanda mu saida shi a farashin dala da international price. Amma wannan kaga wani dogon abu ne wanda idan ma misali za a yi, kaga dogon abu ne. Amma a dai abu na gaggawa yanzu shine ni gaskiya ban gan shi ba. Sauƙi dai kawai shine Allah Ubangiji ya kawo mana shi.
Alhaji Musa Yahaya Mai Kifi kenan, shugaban zauren dillalan man fetur na arewacin wannan ƙasa. Daga ɓangaren gamayyar masu fafutuka da yin koke da muryar malam talaka kuwa, kamar yadda aka ji cikin shirye-shiryenmu da suka gabata, sun ɗauki gabarar gudanar da zanga-zangar lumana da nufin nuna damuwa da halin kunci da aka jefa rayuwar al'umma, musamman ma na arewacin wannan ƙasa sakamakon janye tallafin man fetur, wanda ana tsaka da kukan targaɗe ne kuma sai ga karaya. Dalili ma kenan da jagoran wacce fafutuka Comrade Isa Tijjani ke cewa ya zame musu tilas ɗaura ɗamarar yaƙi da tsare-tsaren da ba za su haifa wa talaka ɗa mai ido ba. Gabatan gudanar da zanga-zangar lumana kuwa, ya ce suna nan daram dam, babu gudu ba ja da baya.
Ta fara fitowa fili cewa abin nan akwai lauje cikin naɗi. Yau ana maganar kuɗin mai ₦540, sai da safe ɗin nan da aka waye gari sai aka ce ya zama 620. Kuma dama mun sani matsawar farashin dala ya haura naira kuma naira bata motsa ba, ba yanda za a yi ba a ƙara kuɗin mai ba, ba zai yiwu ba. Saboda haka ya rage wa mutane. Mu muna faɗa, mun ci gaba da tattaunawa, amma yanzu mutane sun fara ansa kira saboda ganin cewar abun ya fara wuce tunaninsu da hankalinsu. Mutane sun fara ansa kira, saboda haka za mu yi iya namu ƙoƙari mu tabbatar da cewar mutane sun ansa kira. Ba za mu gudu ba, ba za mu ja da baya ba, domin bayan da za a yi mu zama bayi a ƙasar mu. Don haka mutane su tsaya su yi tunani, su yi karatun ta nutsu. Wannan abun bala'i ne. Mutane sun kullo wata shegantaka, sun zo kawai su jibga akan mutane. Babu ruwan talaka da wannan rikicin. Me muka yi laifi? Me muka yi yasa dala kullun tashi take yi? Me muka yi? Wani laifi muka yi? Wannan ba abin da zai zama ansashe ba ne ko kaɗan.
Na wancan lokaci kun ce bayan zama na tattaunawa da kuka yi za ku yi kira ga al'umma domin a fito a gudanar da wata zanga-zangar lumana da nufin nuna wa duniya cewa ga halin da talakan ƙasa ke ciki. A yanzu kuma kamar ana kukan targaɗe ne sai ga karaya ta samu. Shin shikenan waccan magana ta zanga-zanga ta sha ruwa kenan, ko kuma a'a akwai wani taku da kuka sauya domin nuna wa duniya cewa yau lallai talaka yana cikin wani hali?
Sakamakon tuntuɓar ce bata ba mu ƙarfin gwiwa ba, amma yanzu da ƙarin ya gaba suka ga cewa kamar yadda ka ce ana kukan targaɗe sai aka samu karaya, sai muka ce da su to ai ba ma wannan ba, in an yi garaje hannun ko kafa ma sai an sare, domin muna nan a nan ƙasar in dai ba a yi wani abu ba sai an sai mai ₦1000 lita ɗaya. Saboda haka yanzu mutane sun fara ganewa, sun fara ansa cewar eh, ya kamata a yi wani abu domin a samu sa'ida. Don haka ne a saurare mu mu gani.
Comrade Isa Tijjani kenan, tsohon mataimakin shugaban ƙungiyar kwadago ta ƙasa wato NLC. Sai dai ana tsaka da samun kai ga ƙarin farashin litar man ne kuma daga ɓangaren gwamnatin rahotanni ke tabbatar da cewa shirye-shiryen shugaba Bola Ahmed Tinubu sun yi nisa wajen aikawa majalisar dattawa kunshin sunayen mutanen da zai naɗa mukamin ministoci a sabuwar gwamnatinsa.
Wanda tun ba yanzu ba ake sa ran samar da su in bai can waɗansu dalilai da ake ganin sun haifar da tseko ga faruwa hakan. Wata majiya daga fadar gwamnatin tarayya ta shaida wa jaridar Banga cewa tun da jimawa aka gama rubuta sunayen ministocin da za a naɗa. Amma daga baya shugaba Tinubu ya gudanar da gyare-gyare cikin kunshin sunayen, wanda a yanzu haka aka ce ya kammala komai, kuma ana sa ran za a aiki da sunayen ga majalisar tarayya cikin wannan mako domin tantancewa. Sai dai gabanin nan daga arewacin wannan ƙasa, dattawan yankin irin su Alhaji Gamba Abdullahi Danfas na ganin lokaci yayi da ya kamata a ce 'yan siyasa da masu riƙe da madafun iko sun dunkule waje guda domin ciyar da wannan yanki gaba, ko don gudun kada a koma 'yar gidan jiya.
Tabbatar da haɗin kai da muke so a haɗin don a ciyar da nahiyar mu gaba. Muna kallon abu ne faru daga Lagos zuwa Ibadan, daga Ibadan zuwa Ogun da Osun da sauransu. Duk railway ɗin su an gama da su. Amma mu gashi ya gagara. Da haka dole mu ba da goyon baya da shawarwari mu ga duk abubuwan mu na ci gaba da aka ce an yi, an titunan Kano, Kaduna, Abuja, Kano, Daura, duk aka an tabbatar da su.
Wasu sai suke kallon kamata a ce gwamnatinku a nan jihar Kano ta NNPP da gwamnanku su nemi sauran wasu gwamnonin da wannan aiki ya shafa mana su shiga gaba a zo a yi, maimakon kallon wasu rushe-rushe da ake zargin kuna ta yi wa mutane da ramuwar gayya.
Wannan aikin sanatoci ne. Sanatoci su ya kamata su tsaya su bibiya tabbatar.
Shi gwamna iya haɗa kai da su ba.
In ma ya haɗa kai, ai dole a haɗa kai ɗin. Amma mu mun kira ga al'ummar Najeriya da ta Kano da ta arewacin Najeriya da haɗa ƙarfi da ƙarfi a ciyar da Najeriya gaba. Domin da yawa an ga abin da ya faru a mulkin shekara 8 na Buhari. An ciyar da wani nahiyar gaba, wasu nahiyar an nauke su, talauci ya addaba arewa da ya kamata a samu ta don a samu kwanciyar hankali da zaman lafiya.
Nan gwamnatin ku ta jihar Kano tuni wasu suke mata kallon cewar tana so ta mai da hannun agogo baya, musamman wancan tattalin arziki da ake gani tana rusawa.
Ai abin da ake faɗa, duk abin da ya kamanto cewa ya tabbata akan tsari, dole a ciyar da abu gaba. Abin da ya zama bai da tsari, dole a kawo gyara a kai don a ɗauki canjin fasalin jihar Kano. Ai sun ce sabuwar Kano, sabuwar Najeriya. Da Allah ya ba mu Najeriya ma da an ga fasalin da zai zama an kawo al'umma ci gaba. Amma tun da Allah haka ya shirya, ba komai sai mu Allah godiya, mu ba gwamnati mu goyon ba da 'yan majalisun mu da shawaran da ya kamata su ciyar da nahiyar gaba don a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Yanzu aka duba irin yadda ake gwagwarma wajen tura ɗalibai ƙasashen duniya, da yadda ake harkar noman nan, da yadda ake gyara harkar firamare ɗin nan da jami'o'in nan, ai su ma za ka ce san barka, wanda gwamnatin ba an durƙushe su sai durƙushe harkar ilimi aka yi. To kuma duk mutumin da ya taɓa masallaci, ya taɓa makabarta, ya taɓa kasuwa, ai ka san wannan haƙƙi ne na al'ummarsa. Kuma gwamnatin ƙasa a kowa ƙasa a ƙashin gwamnati take.
Ɗan saran Kano kenan, Alhaji Gamba Abdullahi Ɗan Fas, guda cikin dattawan 'yan siyasa kuma ɗan kasuwa a arewacin wannan ƙasa. Kasuwancin jihar Kano da tun bayan kafuwar sabuwar gwamnatin Kwankwasiya ta Abba Gida Gida, wasu ke kukan ya faɗa halin kaka na kayi biyo bayan aikin rusa da gwamnatin ta sanya a gaba a waɗansu kasuwanni. Makomar kasuwa ko tashar Malam Ƙato da a baya ake hada-hadar sufuri waje ne da a yanzu haka ya zama zauren muhawara daga ɓangaren masu ganin a bar shagunan da tsohuwar gwamnatin Gandujiya ta bada izinin gina su, da masu cewa babu abin da ya kamaci wannan waje face a maida shi tashar da tun asali kowa ya sani domin baiwa 'yan kasuwa damar ajiya da sufurin ababen hawa. A ganin Ilyasu Koki, akwai buƙatar gwamnatin Kano ta duba kan halin ƙarin farashin litar mai da aka samu, wanda a zahiri tilas ya tasiri ga takaitar zirga-zirgar ababen hawa. A don haka ne ma yake baiwa gwamnatin shawara kan a bar gine-ginen shagunan, kada a rushe su.
Kira da nake da mai girma Injiniya Abba Kabir, gwamnan jihar Kano zaɓaɓɓe, yanayi da muka tashi da shi na shi kansa wannan farashin man fetur. Shi yasa a harkar transport ɗin ma, a tunanin da muke da nazari, ita kanta wannan tasha ta Malam Ƙato, harkar transport ɗin yanzu zai ƙasa a tunanin da muka yi. To shi yasa wannan gine-ginen da aka yi na tabbatar da kasuwanci a kasuwar Singa, ina ji zai haifar mana da ɗa mai ido. To shi yasa muke ba da shawara tun daga kan Malam Ƙato su koya zuwa tashar Malam Ƙato da ƙyale wannan gurin, domin me ci gaban kasuwancinmu na kasuwar.
Singa, kasuwar Singa kasuwa ce ta Afirka, wanda in an ban musu wannan gurin, wani yana da mutum sama da 1,000 a ƙarƙashin sa, wani mutum 500, wani mutum 200. To wannan idan mutum ya auna zai ga cewa a nazari da muka yi ta kanta harkar kasuwancin tana rage gwamnati matasa domin a samu aikin yi. Wannan ba ƙaramin ci gaba bane. Kuma shi Injiniya Rabiu Kwankwaso da Abba Kabir Yusuf mutane ne wanda suke karɓar shawara, ba gwamnati bace ta awon igiya, gwamnati ce mai jin koke-koken talakawa. Shi yasa muke tunani a bar musu wannan gine-ginen zai fi zama alkhairi, domin 'yan kasuwa suna godiya mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir da irin ci gaban da ake so a kasuwanci. Shi yasa wannan gine-gine da aka yi zai zame mana alkhairi.
Ilyasu Koki kenan daga kasuwar Singa a nan Kano. Sai dai kowane irin mataki gwamnatin Kanan ke ɗauka ga al'umma, akwai masu ganin tana yi ne akan turba ba tare da yin duba ga masu koke ko ba da shawarwari ba. Wanda a ganin bakon kwashen nan Gamboliya Ja'in, duk abin da ake yi ana yi ne domin dawo da martabar jihar Kano a idon duniya, musamman ma idan an yi duba da irin ci gaban da aka fara samu a ɓangaren inganta tsaro da jami'an 'yan sanda ke baiwa gwamnatin haɗin kai.
Yau ma'aikatar 'yan sanda ta Najeriya ta turo mana haziki wanda yake so ya tsabtace tsare-tsare, ya kawo mana gyare-gyare jihar Kano da jihar Katsina da jihar Jigawa. Duba da yadda harkokin tsaro suka girkirkice, to yau Allah ya kawo mana Umar Sanda. Wannan bawan Allah da ka zuwansa ya sa an kwashe dirrika a bakin zonar. To muna kira ga mai girma Umar Sanda AIG, Allah ya taya riko wannan aiki da ka zo jihar Kano, Allah ya baka ikon sauke nauyin da yake kanka.
Amma wasu suna kallon kamar gwamnatin naku suna kuka da ita, musamman waɗanda ake gani sun wahalta mata, tana ta ɗebo wasu baƙin haure ana musu mukamai.
Yo ai shi aikin gwamnati daman ya gaji haka, duba da yadda gwamna izo ya samu jihar Kano a rikirkice, yau faɗan daba ya mana yawa, kidnapper ɓangaren nan namu ya yawa. To yau ga Allah ya kawo mana haziki wanda yake AIG Umar Sanda, da ka zuwan safa yanzu ya ware wani ɓangare wanda duk wanda aka zalunta a ma'aikatan 'yan sanda, duk wanda aka ci zarafi ba bisa ka'ida ba a ma'aikatan 'yan sanda, ya buɗe sahi da zaka rubuto a rubuce domin a duba a kwato mai haƙƙi haƙƙinsa. Kuma ma'aikatan 'yan sanda su muna kira ku ba shi haɗin kai domin a ciyar da wannan yanki namu gaba, domin wannan mutumin ya zo da aikin yi.
Ina zargin da wasu suke yi na cewar gwamnatin ku tana ta lalata tattalin arziki, musamman ƙarƙashin shi gwamna Abba Kabir Yusuf?
Mai girma gwamna Abba Kabiru Yusufa ya zo da tsare-tsare na duba da yadda ya samu jihar Kano an ce fanar da ita.
Waye ce fanar?
Ah, me Ganduje, ai kowa ya san Ganduje ya sayar da rabin jihar Kano domin ma'aikatu ba su tsira ba, an sayar da su, wajen ibada an sayar da shi. Yanzu ka duba Hasiya Bayero, a cikin kwana 40 da wani abu, yau mai girma gwamna ya gyara ta, ya dawo da asibitin Hasiya Bayero hannun talakawa domin a ci gaba da duba 'ya'yan talakawa.
Amma an ce jagoran ku ne wanda ya fara asasa ake zargi da fara sai da irin waɗannan kadarorin al'ummar jihar Kano, Kwankwaso.
Idan gaskiya ne a fito da abun mana. Yanzu ka dubi makarantar nan ta legal inda aka ce fanar da ita, rabinta an sayarwa da wayansu wayanda ba 'yan kishin jihar Kano ba ne, amma mai girma gwamna ya duba ya kwato ta ya danka makaranta.
Yayin da Gamboli ya ja inke wannan batu, shi ko Usman Gada ga zuwa da kalaman yabo da jinjina ga guda cikin waɗanda suke taimakawa ci gaban siyasa da gwamnatin Kwankwasiya, wanda a ganin sa suke haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen nema wa Kanawa kyakkyawar makoma.
In yi yabo da jinjina ga ɗan gwagwarmaya, matahin ɗan siyasa mai kishin Kwankwaso da Abba da ma gwamnatin Kano gabaki ɗaya, shine Honorable Hamsuddin Galadi Hotoro. Wannan matashi hakika iya bada gudunmawa tafiya Kwankwasiya, babu dare babu rana, ba rani ba damuna, ba maza ba mata, ba yara ba manya, kowa taimakawa ke inda akan harkar tafiyar Kwankwaso ne ko Abba. To hakika ɗan gwagwarmaya Hamsuddin Galadi Hotoro iya taimakawa, idan ba kira shi na ɗaya ba to zai zo a na biyu a masu bada gudunmawa kaf Nasarawa Local Government. Kuma da wannan Honorable ya bani umarnin cewa miƙa saƙon taya murna ga ƴar gwagwarmaya, mace mai kamar maza, Hajiya Amina HOD, da Allah Ubangiji ya rabautar da ita da kujerar kwamishina ta komai da ruwanka, wato special duty. Wannan abin alfahari ne, an yi dubayya, abin da aka yi an kyauta, an ijiye ƙwarya a gurbinta, domin duk wanda ya san Hajiya Amina HOD ya san jini tsoka ce ta Kwankwasiya. Babu irin gwanya mata da mazguna mata da ba a yi ba a wannan gwamnatin ta shuɗe ta Gandujiya akan ta bar ra'ayinta, amma ta ƙi yadda, ta tsaya akan ra'ayin Kwankwasiya. Ga Allah ya kawo lokacin da Kwankwasiya ta take mulkin Kano, kuma an mata gwaggwaban sakayya sakamako na alkhairi. Saboda haka a madadin Hamsa Galadi Hotoro ya ce mai mika wannan godiya, kuma ya ce in ko mika masa murna taya murna ta samun mukami na honorable mai girma Sunusi Siraju Kwankwaso, matsayin mai bai gwamna shawara a harkokin siyasa, wato political advisor. Hakika wannan mutumin ya cancanta, kuma an ajiye ƙwarya a gurbin ta. Saboda haka mai girma gwamna, aikace aikace da ake yi muna yaba, muna jin daɗi, kuma muna da ake yi muna yin kyawu. Saboda haka a ci gaba da gashi suya sai ma ran sallah. Muna goyon baya, ba gudu ba ja da baya. Kwankwasiya dodar a Kano, Kwankwasiya ake, ko a limami ko kuma a canza masallaci.
Usman Gadaga na wannan batu ne kuma A lokacin da ƙungiyar nan ta Abba Ka Gyara Targaɗe Komai Zafinsa ke ci gaba da taɓin alli ga ɓangarorin al'umma, da nufin zabarar da gwamnatin Abban kan aikace-aikacen da ta sanya a gaba. Inda a wannan karan ƙungiyar ta kai ziyara dandalin 'yan nama da kayan miya da ke kasuwar Abubakar Rimi ta Sabon Gari. Har ma aka jiyo jagoran tafiyar Muji Sigam Jingau na albishir kan shirin gwamnatin Abba na samar da kyakkyawar makoma ga 'yan kasuwa.
Wannan kasuwa da kake gani ta hada da masu sai da kayan miya, masu sai da nama da sauran kayayyaki daban-daban. Mai girma gwamna, wannan ƙungiya ta ziyarci wa'annan mutane ne domin ta jiyo kokensu bisa halin da gwamnatin da ta gabata ta cilla su. Wannan guri da kake gani akalla mutane ne sun fi dubbannai suke yin sana'o'i daban-daban, wadda waccan gwamnati ta kori wa'annan bayan Allah ta siyawa da mutane masu riga da stati. Wannan yasa muka zo kafa da kafa domin mu ji koken wa'annan al'umma 'yan kasuwa. Al'umma, kuna bayan gwamnatin Injiniya Abba Kabiru Yusuf ta rushe wannan guri ta dawo muku da shi? Mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf da mai girma MD na KNUPDA Aliyu Wudil mutane ne masu kishin talakawa, masu kishin masu ƙaramin ƙarfi, kuma kullum burin Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya za a yi a samar da aikin yi wanda zai taimaki al'umma. Na san Allah ya yarda Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya san ƙoƙarin da wannan shugabanci naku na wannan kasuwa na Kwankwasiya ya yi tun daga kan yaƙin neman zaɓe, inda kuka taimaka da addu'o'inku, da kuka taimaka da ɗaukan motoci ku tafi duk inda ake kamfen, da yanayin wayar da kan al'umma guri-guri. Injiniya Abba Kabiru Yusuf zai ji koken ku, zai ƙwace wannan guri a dawo muku da shi ku ci gaba da sana'o'i.
Da kammala wannan jawabi na Muji Sigam Jingau ɗin ne kuma sai shugaban dandalin 'yan nama na kasuwar Sabon Gari, Malam Salisu Haruna Kankani, ke yin bitar irin asarar da suka ɗauki tsawon lokaci suna kirgawa a tsohuwar gwamnatin Gandujiya. In banda a wannan lokaci zuwan gwamnatin Kwankwasiya ta fara share musu hawayensu.
Tun da gwamnatin APC ta zo 2015 har izuwa da abu Allah Ubangiji ya kashe mu, wallahi asara muka irga, ba mu taɓa irga riba ba. Dalilai na a nan, muka zo muka yi gobara a wannan gwamnatin ta Ganduje. Kwamishinan kasuwanci da ya zo sai yake gaya mana mu maza maza mu gyara rumfunan mu, in ba haka ba za a ji ana yi. Haka mutane suka rinka sai da kadarorin su, gidajen su, filayen su, suka ciwo bashin baki, aka zo kowa ya gyara rumfarsa. To wannan gobara sai ta zama wancan gwamnatin riba kafa, sai suka ga guri ai bai ma kamata a ce wai talaka ne a wannan gurin ba. Kawai da ka zuwa ganin wannan abin sai suka zo suka ce za a ba da tallafi hukumomi na duniya da ƙasashen outside countries da zababbun 'yan majalisunmu da sanatoci da gwamnoni, ana tara kuɗi za a kawo mana tallafi. Aka zo aka anshi kuɗi haraji a gurinmu, aka ce ba za a baka tallafi ba sai ka biya harajin da ake binka na ba. Muka babbar aka zo aka ce za a bamu wannan tallafin, sai aka ce kowa sai ya ba da naira dubu dubu kuɗin wani kati, shine shida da za a bari ka shiga gidan gwamnati ka anshi wannan kuɗin. Kaga ne da farko kowa ya bar sana'arsa. Ni dai abin da aka ansa a gona ya fi 80,000, amma 4,250 aka bani. Kai magana aka ce za a ƙwace guda man guba namu ba ne, gurin gwamnati ne. Bugu da ƙari a wannan 4,250 da aka bani, to wanda in baka ajiya a banki ai a yanke ma naira 1,000, sai a baka 3,250. To muna kira ga wannan gwamnati mai adalci, Abba Gida Gida, da kuma babanmu jagora Dan Musa mai Allah, a dube mu da idan rahama.
Malam Salisu Haruna Kankani kenan, shugaban ƙungiyar 'yan nama na kasuwar Abubakar Rimi da ke Sabon Gari, kuma shugaban gamayyar ƙungiyoyin Kwankwasiya a wannan kasuwa. Da yake akan yi wa Kanon Dabo kirari da tumbin giwa, duba da girma da kuma tumbatsarta ne ya sanya ba lallai hankalin gwamnatin ya kai ko ina ba, musamman ta fuskar samar da gyara da kawar da matsalolin al'umma. Watakila dalili ma kenan da ya sanya matashi Hafizu Talata Sale zuwa da yin kira ga sabuwar gwamnatin Abban kan ta waiwayi unguwar Malladan da ke kan titin Jakara domin magance musu wasu tarin matsaloli da suka jima suna fama da su a yankin.
Na kawo korafi ne akan hanyar mu ta Kulkul, saboda an zuba mana shara tun daga bakin Malladan har zuwa kan tudu. An ce za a zo a kwashe, ba a zo an kwashe, kuma ga hanyar ba ta da kyau. Ruwa aka yi ruwa har cikin ɗakuna yake shigan mana. Shine muka kawo kuka don Allah gwamna ya taimaka a duba mana a gyara mana hanyar nan da magudanar ruwan mu.
Ina wakilan ku a ɓangarori daban-daban, misali shugaban ƙaramar hukuma, ɗan majalisar jiha, ɗan majalisar tarayya, kafin ka kai ga mataki na gwamnati?
To ai duk mun kai musu kukanmu, shi yasa muka ga cewa gwara mu gaya gwamna, tun da dama sanadiyar sa ne aka cire aka ƙi gyara mana titi, saboda an ga fastarsa akan titi da ta mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, aka ɗauki kayan gyara aka ce ba za a gyara mana titi ba.
Ta ƙaramar hukuma ce?
Ƙaramar hukumar Dala.
Ga masu wakilan naku, kamar me suke ce muku dangane da wannan matsala?
To duk wanda aka samu aka gaya wa sai ce zai duba. To kuma in an ce za a duba za a duba, to gwara ka biyo mutum ta hanyar da kake ganin kai ma za ka isar da saƙon ka je inda Allah zai sa a share ma kukanka.
Ku a karan kanku babu wani ƙoƙari da kuke domin Ku magance wannan matsala, duba da an ce ku kuke zuba da sharar da kanku?
Duk shekara sai mun haɗa kuɗi mun gyara titin nan, ko a yi intalau ko a zuba kankara akan hanyar nan, saboda dai a samu kwanciyar hankali akan hanya. To amma har yanzu ba mu samu mafita ba.
Ba ku da gun zuba shara ne a unguwar taku?
Ba gun zuba shara.
Isa ba.
Sai mun kawo ta titin Jakara, to kuma yin titin Jakara an daina zuba shara. To kuma an ce za a kawo titin Jakara a zuba zai zamo faɗa. To shine ake zuwa ake zuba a nan filin Malladan. To yanzu kuma abin ya kai ga rigima. In wayannan sun ɗebo tare sun zuba, an ce an kwashe, sai wannan su kuma ɗebowa.
Hafiz Talatu Sale kenan, guda cikin matasan da ke kuka da muryar talaka a jihar Kano.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin dukkanin abokan aiki, musamman Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu da Umma Suleiman. Nasir Salisu Zango ne jagoran shirin, ni Salisu Baffayo da na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.